Joyce Meyer Ministries.
Yanzu, yanayoyin ji suna iya cire mutane daga nufin Allah, amma wata tana magana da ni jiya asali, ‘yata ce kuma ta cika son tambaya na me zan koyar. Sa'an na gaya mata abin da zan koyar, ta ce, "To me za ka yi domin ka mallaki yanayoyin jinka? Ta ya za ka gaya wa wasu su mallaki yanayoyin jinsu?" To abu na farko da zan gaya maki shine duk lokacin da sheɗan yake binki, nan take za ki iya katse shirin sheɗan ta wurin yin addu'a. Kawai abu kankani ne mafi sauƙi. Kawai ka yi addu'a. Ko wasu lokatai sa'an da shaiɗan ya maka ƙarya, abin da za ka yi shine ka furta wani nasu da murya mai ƙarfi. Zai gudu, baya so ya saurare ka kana yi masa wa'azi. Baya nan a daren yau, baya son jin wa'azi. Amen. Amma za ka iya yi wa kanka wa'azi. Don haka abu na farko da za ka yi, ka ji kishi, ka ji ɓacin rai, ka ji fushi, ka yi addu'a, Allah, ba na so in ji kamar haka. Amma har sai yanayoyin jin sun tafi, ina roƙonka ka taimake ni in mallaki kaina, ina so in ɗaukaka ka kuma ina so in yarda da wannan, ina bukatan ƙarfinka. Ba so nake in aike ka gida don ƙoƙarin canzuwa ko don ƙoƙarin kin jin wani iri ba. Ina ƙoƙarin in gaya maka cewa kullum za ka samu wasu yanayoyin ji, ba za ka taɓa sani daidai sa'an za su bayyana ba, ba za ka taɓa sani daidai sa'an za su tafi ba. Don haka muna bukatan koyon jin daɗi masu kyau, sai mu yi tsayayya da marasa kyau. Ina ƙaunar sa'an da nake ji kamar ina komai da ya kamata in yi, amma na ƙwallafa tunanina, wani zai iya cewa na ƙwallafa a raina cewa zan yi abin da ya kamata in yi, ko da ina jin kamar in yi shi ko ba na ji. Yanzu wasunku, ina nufin gare wasunku, wannan zai kasance kamar wani tsatsauran juyin tsarin rayuwa. Saboda zan iya gaya maka, sa'an da ka saba yin komai da ka gan dama da biye ma yanayin jinka yana da wahala. Sa'an da za ka fara ƙoƙarin canzuwa. Bari in gaya maka me, na kasance da wasu ƙarfi a cikin jikina daga yadda aka girmar da ni kuma masoyi. Sa'an da na fara ƙoƙari har ma ƙoƙari daga nesa domin in zama mata mai biyayya kuma in rufe bakina kada in gardama da Dave, ina nufin yaƙin da ke cikin jikina. Ya kasance kamar yaƙin duniya na uku. Amma har wa yau ina nan kuma Allah ya bani nasara. Amen. Nan da na yi addu'a yana katse sheɗan. Sa'an nan, idan kana samun matsala akai-akai da wani abu, yi nazarin maganan Allah a wannan wuraren saboda akwai iko a cikin maganan domin canza abubuwa. Magana yana cike da iko, cike da iko. Akwai iko a cikin kowane maganan Allah da nake gaya maka a daren yau. Yana cike da iko, yana da muhimman iko a cikin shi kuma zai iya canza ka. Maganan Allah yana canza mu. Ina nufin na zauna wata rana kuma a gaggauce na samo abubuwa 40 da maganan Allah ke yi mana. 40! Kuma za ka iya samun dukansu a cikin Zabura 119. Maganan Allah yana kiyaye mu daga zunubi. Maganan Allah yana ƙare mu, maganan Allah yana ba mu ƙarfi, maganan Allah yana canza mu. Don haka kada ka taɓa kallon littafi mai tsarki kamar, to ka gane gwamman karanta sura na yau bana so Allah ya yi fashe. Allah baya bukatan ka domin karanta littafi mai tsarki, ya san shi. Yana so mu yi nazari domin kanmu ne saboda muna bukatan shi. Muna bukatan kasancewa masu ilimin yanzu. Za a yi wasu lokatai a rayuwarmu sa'an da Allah da kansa zai gwada yanayoyin jinmu. Yanzu me zai faru idan ka gwada wani abu? To ana nufin cewa kawai za ka matsa masa lamba domin ka ga ko da shi mai kyau ne ko ba haka ba. Ka taɓa sayan kujera ba tare da ka zauna a kai ba? A'a, ka taɓa sayan katifa, ka juya ga hannun damanka, ka juya ga hannun hagunka, ka kwanta ta baya kuma ka kwanta ta cikinka. Sa'annan ka je ka gwada dukan sauran.
Zabura Sura 7 aya 9. Bari duka muguntan miyagu ya kai ga ƙarshe, amma ka shirya masu adalci cikin rashin jayayya masu gaskiya da suke cikin lumana da kai a gare ka. Yana magana akan Allah wanda yake gwada zukata da yanayoyin ji da kuma ikokin yin tunani, shi Allah mai adalci ne. Don haka ta yaya Allah zai gwada mu ta wani ɓangare? Mai yiwuwa Allah ba zai cire wani yanayin ji da ba ma so a cikin hanzari yadda za mu so ya yi ba, saboda yana so mu koya yadda za mu yi rayuwa sama da wannan yanayin ji. Mai yiwuwa za mu so mu ji kasancewar Allah, amma mai yiwuwa zai ɓuya. Ka taɓa fuskantar lokatai a rayuwarka inda ka yi tunani ina kake ban sani ba. Na tuna sa'an da nake jaririyar Krista, jariran Kristoci suna iya nasara da abubuwa. Ina nufi na tuno sa'an da na bukaci magana daga Allah, kawai zan yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. Haba ya gaskiya nawa a cikin ku suka yi wannan? Kalli wancan kowa a cikin nan. Ɗaya daga cikin jikokina ta ji na faɗa wannan wata rana, tana kamar ina da ɗaya mai shekara 15 da mai shekara 17. Kuma har mai shekara 15 ɗin ma. Kawai ta yi dariya na fita hankali ta ce na yi wannan, na yi wannan. To ka gane na ɗan lokaci ya yiwu ya kasance da ban mamaki. Ina nufin zan je wurin Dave in ce ba za ka gaskanta wannan ba, na yi addu'a na yi wa Allah wata tambaya kuma ga abin da na buɗe ya bayyana kuma har zai burge Dave ma, to wannan ya ƙunshi abu da yawa. Lallai wasa kake yi kuma da zan kamar wai yau abin ban mamaki ne. Amma sa'an ya samu kula sa'an da nakan gwada wannan kuma ina samun la'ana ya tabbata akan ka kai mugun mai zunubi. Oh, bari mu ƙara gwadawa. To kalli mai yiwuwa Allah zai ba mu tabbaci da alamomi da abubuwan ban mamaki da dukan irin abubuwan ta da yanayin ji daga farkon tafiyar mu tare da shi, amma ba zai bar mu mu rayu akan wannan har abada ba, saboda yana so mu koyi rayuwa ba na ganin ido ba amma ta ban gaskiya. Ka gane gaskiya bana zama wuri ɗaya kuma in tambaye kaina sa'an da na yi addu'a ko ɗaukan lokaci tare da Allah. Ina jin kasancewar Allah. Yanzu ina ji, ina iya tuna sa'an da ni da Dave muke cikin kamar waɗannan sujada masu ban mamaki kuma kawai zan, oh, ina nufin kawai zan kasance shafewa kasancewar Allah kawai zai mamaye mu, kuma za mu bar wurin wasu lokatai sai in ce wa Dave, ka ji kasancewar Allah a daren yau, kuma zai ce a'a. Na yi tunani menene damuwanka? Kalli ban gano cewa ya manyanta cikin ruhaniya fiye da ni ba, saboda bai kasance zaune a wurin yana tambayan kansa ya ya ji ba, ya riga ya gaskanta cewa Allah yana wurin. Haba. Kuma sau nawa muke zato cewa wani baya cikin ruhaniya saboda ba sa jin abin da muke ji. Kai muna iya kaucewa zuwa cikin wasu abubuwa na wauta. Akwai. Kalli wannan hannuna yana ƙaƙarwa Allah ne. Ina nufin ka gane wani abu kamar haka, ina tsammani zai zama Allah ne. Ina nufin na tuna Oral Roberts tana cewa yakan ji ikon Allah a hannun damansa sa'an da yake yin addu'a domin marasa lafiya. Amma labari mai daɗi shine ina murna cewa ba lallai ba ne in danganta ban gaskiya ta da abin da nake ji, saboda yanayin ji na sukan zo su tafi kuma su canzu. Amma Allah baya taɓa canzuwa kuma baya taɓa tafiya, kullum yana tare da mu. Kuma ba lallai ba ne ka taɓa jin babu daɗi idan kana cikin wani sujada ko cikin wata ƙungiyar addu'a ko wani abu kamar kowa yana jin dukan irin abubuwa kuma baka jin komai. Kuma ina nufin wani yana da wuya na taɓa kasancewa lallai in ba mutane shawara akan wannan, to ban taɓa jin wani Allah ba.
Ayuba 19 aya 25 da 26. Ni, wannan wurin yin ihu ne daidai nan. Gama na sani cewa mai fansana da mai wanke ni daga tuhuma yana da rai. Yanzu Ayuba ya samu mummunar rana, mafi ƙanƙanta kenan ma. ‘Yan kwanaki masu muni, mai yiwuwa ‘yan watanni masu muni. Babu wani a cikin Littafi Mai Tsarki wanda ya kamar ya samu yanayin da muni da Ayuba ya samu. Ina nufin matarsa ta ce ka zagi Allah ka mutu. Abokansa suka juya masa baya. Sai ya ce, kuma ina so in karanta maka ayoyi 25 da 26. Gama na sani cewa mai fansana yana da rai, kuma daga ƙarshe, na ƙarshen zai tsaya a doron wannan duniyan. Yanzu ka duba aya 26. Kuma bayan an hallaka fata na har da wannan jikin, sa'annan daga nama na ko ban da shi ma zan kuwa ga Allah. Wayyo, bai ce ya ji ba, ya ce na sani, na sani. Bulus ya ce dalilin manufana shine in san shi da ikonsa na tashin matattu. Ina nufin na yarda ji abin ban mamaki ne. Na ji kasancewar Ubangiji da ƙarfi a nan a daren yau da daren jiya a cikin sujadarmu, kuma wani yana da girma, amma idan ban ji ba to har wa yau na sani kuma maganan gaskiya. Yanzu ka saurare ni, sa'an da ka san cewa ka sani, ka san cewa ka sani, ban tsammani za ka ma san bambancin da gaske tsakanin abin da ka sani da wanda kake ji ba, saboda baka danganta komai da abin da kake ji ba, ka riga ya ka sani. Na sani Allah yana ƙaunata. Roma 8 aya 35 zuwa 39. Ɗaya daga cikin abubuwa mafi mahimmanci da ya kamata ka sani cewa Allah yana ƙaunar ka kuma ba zai taɓa denawa ba. Maganar gaskiya, zan iya gaya maka wani abu kuma wannan kullum yana firgitar da mutane. Allah ba zai taɓa ƙaunar ka fiye da yadda yake yi a wannan lokacin yanzu nan ba. Ka ce to, ba zai ƙara fin ƙaunata sa'an na fi yin nagarta ba? Ƙaunar Allah bai danganta da halayenmu ba, ya danganta da wanda shi ya kasance ne, kuma shi ƙauna ne. To idan zai ƙara ƙaunata ba, to me yasa zan yi ƙoƙari in zama mai kirki? Saboda kana ƙaunarsa. Ba domin ka sa shi ya ƙaunace ka ba, amma saboda kana ƙaunarsa. Idan za mu iya girma har ga inda a cikin gwaje-gwaje da tsanani ko ma a cikin bala'i, abubuwan da suke da irin zafi da ke da wuyan gaskantawa da abubuwan da ba su da adalci, kuma cewa ba mu fahimta ba kuma ba za mu taɓa iya jarabtuwa ba, har mu ce to Allah baka ƙauna ta ne. Wannan nasara ne. Wane ne zai taɓa raba mu da ƙaunar Kristi? Wani wanda yake jin tsanani a cikin wannan wurin a daren nan yana bukatan gane wannan. Wane ne zai taɓa raba mu da ƙaunar Kristi? Kunci da rauni da tsanani ne, ko bala'i da wahala ne, ko azaba ko yunwa ko halin kakani kai ko tsautsai ko takobi? Har yadda yake a rubuce, a dalilin ku ana kai ku ga mutuwa duka tsawon rana, ana ganin mu da ƙirga mu a zaman tumaki na yanka. Ina ƙaunar wannan. Kana iya yin magana akan kasancewa Krista kuma halayenka da ke ciki mai yiwuwa. Kana cikin wani lokaci a rayuwarka inda halayen da kake ciki suna da muni sosai da a gaban wasu mutane kana kama da ragon da ake kaiwa zuwa ga yanka. Har wa yau a cikin duka waɗannan abubuwan mun fi masu nasara. Wayyo, a daidai tsakaninsu mun fi masu nasara ta yaya? Kuma muna riban babban nasara ta wurin shi wanda ya ƙaunace mu. Nasara yana zuwa ta wurin sanin cewa Allah yana ƙaunar ka. Cewa ko da menene kake fuskanta a duniyan na, a rana ta ƙarshe za ka ga mai fansanka da rai kuma za ka tsaya tare da shi. Na gamsu sama da yin shakka, na tabbata ko mutuwa, balle rai, balle mala'iku, balle mulkoki, balle abubuwa masu gabatowa da barazana, balle abubuwan da za su zo, balle ikoki, balle tsawo, balle zurfi, balle kowane abu daban a cikin dukan halitta ba za su taɓa iya raba ni da ƙaunar Allah wanda ake samu a cikin Kristi Yesu ba. Abin ban mamaki.
Ka gane, gare ku waɗanda kuke kallo wannan a talabijin, bari kawai in gaya maku cikin sirri. Allah yana ƙaunar ku, kuma yana son ku. Yana so ya samu zumunci na sirri da kusanci tare da ku. Yana so ya shigo cikin rayuwarku, kasancewarsa kamar ambaliya a cikin rayuwarku, kuma ya koya maku yadda za ku yi rayuwa wadda ta cancanta a yi. Kuma idan baka karɓi Kristi a zama mai cetonka ba, akwai wani lamba akan allon talabijin naka wanda zaka iya kira a yanzu. Kuma wani mai aiki tare da ni zai gaya maka akan yadda za a iya sake haifanka. Kuma idan da gaske kake kuma kana son sabuwar rayuwa, za su yi addu'a tare da kai, kuma Allah zai fara wani aiki a rayuwarka wanda zai zamar da kai wani mutum daban gaba ɗaya. Don Allah ka kira, bari mu taimake ka. Allah yana ƙaunar ka. Kada mu yi rayuwa bisa ga yadda muke ji. Bari mu yi rayuwa bisa ga abin da muka sani. Kowa ya ce, "Na sani." Yanzu kawai wani tunani ɗaya na ƙarshe, ko haka, wanda nake so in yaɗa maka. Watchman Nee shi ma ya ce, shi wanda yake rayuwa bisa ga yanayoyin ji zai rayuwa babu ka'ida. Ka'ida karɓaɓɓen doka ne na mataki ko hali, wani tsari ne da muke rayuwa a kai. Kana da wani tsari domin rayuwarka? Ka zana wani layi a wani wuri ka ce, ba zan yi waɗannan abubuwan ba, zan yi waɗannan abubuwan ba, zan yi waɗannan abubuwan ba. To wasu ku ina tsammani ba su tabbata ba. Kana jira abokananka su gaya maka irin fina-finai da za ka je ka kalla? Ko za ka zauna a gida kai kaɗai idan sai dai wancan, ko ka yi wa Ruhu Mai Tsarki laifi? Kalli, na yi wasu yankewan shawarwari kaɗan a rayuwata, ba zan ɓata wani rana a rayuwata ina fushi ba. Kawai ba zan yi shi ba. Zan kasance mai halin yin kyauta. Zan yaƙi kwaɗayi da son kai ta wurin haukan nuna halin yin kyauta. Ina da wani tsari domin rayuwata, zan biya bukatu. Zan ba wa maganan Allah gurbi na farko a rayuwata. Zan ƙarasa gudun tserena. Ta wurin alherin Allah zan yi. Ba ma yin komai ba tare da shi ba, amma za mu iya yin komai ta wurin shi. Amma lallai ne za ka yanke wani shawara. Kolosiyawa Sura 3 ya ce ku ƙwallafa ranku, ku bar shi a ƙwallafe. Kada ka ƙwallafa ranka kuma sa'an nan ka canza shi sa'an da abubuwa ya yi wuya. Wannan yana taimako ne a daren nan kuwa? Shi wanda yake rayuwa bisa ga yanayoyin ji zai yi rayuwa babu ka'ida, wannan yana nufin zai yi rayuwa babu mutunci. Yanzu wannan da baƙin ciki. Amma mun yi kamar wasu lokatai suna yi waɗannan abin da ake kira tambayoyi na mutum akan titi, kuma sa'an da zan yi koyarwa akan wani abu sai su fita suna yi wa mutane barkatai tambayoyi. Yawan mutane zai firgita ka da ba su san menene mutunci ba. Za ka iya tambayar su menene mutunci kuma suna kamar ban sani ba. Wannan da baƙin ciki, wannan asali da ban tsoro. Saboda mutum mai mutunci mai faɗin gaskiya ne. Suna faɗan gaskiya a dukan lokatai. Suna kiyaye maganarsu, suna yi abin da suka ce za su yi. Kuma idan ba za su iya ba, ba sa yin watsi da alkawarinsu haka kawai. Suna sadarwa. Ba sa sayan takalma kashi guda kuma sa'an da suka isa gida suka ga an ba su guda biyu cikin rashin sani, kuma kawai su yanke shawara ai Allah yana ƙoƙarin sa masu albarka ne, sa'an nan su riƙe ba. Allah ba zai albarkace ka ta wurin sata daga wurin wani daban ba, na gode. Mutunci. Shekara 35 da suka wuce sa'an da Allah ya ce mana mu fita, shekara 30 da ya wuce ne sa'an da Allah ya kira mu mu fito mu yi shekara 5 cikin nazarin littafi mai tsarki a gida. Shekara 5 na yi ma wani daban aiki, ya ce ina so ki je arewa, kudu, gabas da yamma. Kuma sai ya ce akwai abu uku da nake so ki idan kika yi su zan albarkace ki, ki kiyaye husuma daga rayuwarki.
Ki yi abin da kike yi da kyau, kuma kullum ki kasance mace mai mutunci. Don haka mutunci abu mai mahimmanci ne sosai gare ni, kuma ina fata shi wani abu mai mahimmanci ne gare ka, kuma idan baka san shi menene ba, to ina mai shawara da ƙarfi cewa ka yi nazari a kan shi ka gano. Ka kiyaye magananka sa'an da ka gaya wa mutane za ka yi wani abu, ka yi shi. Idan ka ce ma wasu za ka sake kiransu, ka sake kiransu. Wannan kalma mutunci tana nufin kasancewa cikakke ba a rabe ba. Ka san me yake nufi? Lamirinka ya amince da ayyukanka. Ba mu yin abu ɗaya yayin da lamirinmu yana gaya mana cewa bai kamata muna yin shi ba. Babu abin da ya fi muni fiye da ci gaba da yin wani abu wanda ka sani cewa bai kamata kana yin shi ba. Kai kana magana akan wani abu mai sa ka rashin jin daɗi. Shi ne wannan. Gaskantawa a zuciyarka cewa ayyukanka sun dace yanzu. Ina so in rufe nan kawai ta wurin bincika wasu 'yan nasosi kaɗan tare da kai. Ina so ka ga yadda mutunci yake da muhimmanci a cikin maganan Allah. Karin Magana 25 aya 26. Kamar ƙazantattu mabubbuga da rijiya mai gubba ne mutum mai adalci wanda ya kauce ya faɗi ƙasa kuma ya canza ra'ayin mutuncinsa a gaban miyagu. Idan mun fito cikin duniya inda miyagun mutane suke kuma ba ma tafiya a cikin mutunci, ya ce kana kamar rijiya mai gubba. Karin Magana 20 aya 7. Mutum mai adalci yana tafiya cikin mutuncinsa. Yanzu ka ga wannan ganan ƙarshen maganan zuwa. Masu albarka ne da murna sa'a za a yi kishinsu ‘ya'yansa a bayansa. Ka ba wa ‘ya'yanka gado na mutunci, ka koya masu su zama mutane masu mutunci, ka koya masu su kasance masu gaskiya, ka koya masu su zama masu kirki. Duka yaranmu huɗu suna da manufa mai ƙarfi game da mahimmancin yin wannan. Zabura 101 aya 2, zan kame kaina da tsafta, kuma zan biye ma hanya mara laifi. O yaushe za ka zo gare ni, zan yi tafiya a cikin gidana cikin mutunci kuma da zuciya mara laifi. Ina ƙaunar nasin nan yana cewa zan aikata abin da ya dace sa'an da babu mai kallo. Sa'an da nake gida ƙofa a rufe, zan aikata abin da ya dace saboda ina rayuwa domin Allah ba mutane ba. Zabura 26 aya 1, ka wanke ni daga tuhuma ya Ubangiji, gama na yi tafiya a cikin mutuncina. Cikin zato na yi aminci, na jingina kuma na dogara ga Ubangiji, babu juyawa kuma ba zan ja baya ba. Yanzu Ayuba Sura 2 aya 3. Kuma Ubangiji ya ce wa Shaiɗan, ka lura da bawa na Ayuba wanda babu kamar shi a dukan doron ƙasa, mutum mara laifi kuma mai gaskiya, wanda cikin ban girma yake tsoron Allah kuma yake gujewa kuma yake watsi da duka mugunta saboda bai dace ba, kuma har wa yau yana riƙe da mutuncinsa ko da yake ka ƙalubalance ne game da shi da cewa hallaka shi babu dalili. Duba abin da Ayuba ya fuskanta, har wa yau ya riƙe mutuncinsa. Yanzu muna magana akan tsohon ɗan taliki Ayuba, amma kana bukatan karantawa har ga ƙarshen littafin saboda a ƙarshe Ayuba ya ƙarasa da ninki biyu na abin da yake da shi a da. Aikata abin da ya dace daidai muhimman abu ne, ko da yake mai yiwuwa baka samun sakamako da ya dace tukunna. Ka ci gaba da aikata abin da ya dace, saboda sakamakonka hakika zai zo. Ina so in rufe da Wahayi ya 22 aya 12. A daidai daidai ƙarshen littafi mai tsarki. Gashi ina zuwa ba da daɗewa ba. Kuma zan kawo haƙi da sakamako na tare da ni, domin in biya kuma in ba wa kowane ɗaya daidai yadda matakansa da aikinsa ya kai. Gashi ina zuwa ba da daɗewa ba, kuma zan kawo sakamako da haƙina tare da ni. Bari in gaya maka wani abu, ranar biya tana zuwa.
Ranar biya tana zuwa, kuma ku waɗanda kuke aikata abin da ya dace ko da sa'an da abin da wuya ne kuna jurewa idan ba kwa taɓa samun sakamako da ya dace a wannan duniyan, zai sake zuwa kuma zai kawo haƙi da sakamakonsa tare da shi. Kada ka yi rayuwa domin yau, yi rayuwa yau domin har abada. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.